1, 2, 3, 41 da 2 da 3, 51 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 60. Wannan shi ne lokacin da ake so mutum ya ɗauka yana tattakawa idan dare ya yi kafin ya kwanta bacci bayan ya ci abinci. Babban matsala ce, babban barazana ce a ce ɗan adam ka cika cikin ka tinƙi sannan ka kwanta bacci. Ka kashe kanka malam. Injinan da hadamat, wato jihazul hadami ake ce musu kome, wanda suke injinan da suke alatul hadam, injinan da suke markaɗa abincinka, ka wahalar da su. Injinan da suke narka abincinka, wato su sarrafa su, ka cutar da su. Me yasa? Ka kwanta da daddare ka ci abinci ba tare da ka motsa jiki ba. Likitocin abinci kuma musulmai suka ce idan ka ci abincin rana, idan akaltal gada'a, wato idan mutum ya ci abincin rana, wato bayan cin abincinsa da awa ɗaya zai iya kwantawa idan da rana ne, saboda da rana akwai abin da ya shafi temperature da za ta taimaka wajen nika abinci, akwai waiza ta zafi. To bayan awa ɗaya in ka ci abincin rana ka kwanta bacci. Amma idan akaltal asha, in ka ci abincin dare, wato kar ka kwanta har sai ka yi 50 khutwa, sai ka tattaka taku 50 kamar yadda na taka. To saboda haka masu kallo da sauraro, ya kamata idan har dare ya yi ka ci abinci, to ana buƙatar ɗan uwa kar ka kwanta, ka ci ka tattaka, ka mammotsa kamar yadda na mammotsa ɗazu. Ba kowane abinci ake so a ci ba idan za a kwanta bacci. Haba malam, yaushe za ka zo ka samu tuwo ka ɗumama wa cikinka? Wa ya gaya maka ana buƙatar a ci sandararren tuwo da daddare in za a kwanta bacci? Da daddare an fi son mutum ya ci su ‘yar ayaban nan ne, su kayan marmarin nan ne, a'a su ɗan lemon nan ne, su yogurt ɗin nan ne, abinci dai mai ɗan sauƙi, ba abinci mai nauyi ba. Amma ka je ka sassaƙi tuwon gero, ka sassaƙi tuwon dawa, ka narki tuwon shinkafa, wai ka ɗauki nama ka ci da daddare. Wa ya gaya maka da daddare lokaci ne na cin nama? Ai ba a cin nama da daddare, saboda nama yana daɗewa bai narke a ciki ba. Shi yasa ma likitoci suka ce kai a zamanance ma in dai ka ci abinci ana buƙatar ka ɗau awa 2 kafin ka yi bacci da daddare. Shi kwa nama, yaushe za ka zo ka ci nama kuma ka kwanta da daddare? Ai ni na je gidan abinci na ci nama da daddare. Malam, baka waye ba a harkar cin abinci. Ku je ku nemi likitocin abinci, wato dietary therapy suke ake ce musu kome a Chinese traditional medicine. Likitocin abinci za su tsara muku yadda za ku ci abinci. Malam, ba ka zo ka ɗaɗima ba. Ni kaina akwai lokacin da na ci na dam, ina ci na kwanta bacci, tashi ne da zazzaɓi. Yau cututtuka sun kama ni. Ai na kwanta da matsala. Saraka masu kallo da sauraro, ku sani cewa likitoci na zamani sun tabbatar da cewa yana da kyau idan za ka bacci to ya zama ka yi bacci aƙalla awa 2 bayan cin abinci, sannan za ka iya bacci. Amma ka ci ka kwanta matsala ne. Kai sannan akwai abubuwan da ma ba a yi bayan an ci abincin. In ka ci abinci kafin awa 1 da cin abincin ba a ba, kar ka yi bacci ɗaya, kar ka sha shayi biyu, kar ka ci fruit uku, wato kar ka yi wanka huɗu, me smoke, kar ka sha kayan hayaki. Wannan wani bincike ne na wani abu biyar da ba ake so kar ka yi su bayan ka ci abinci, sai bayan awa 1. Ba a son ka sha shayi, kana cin abinci kana shan shayi. Bincike na likitanci ya tabbatar hakan yana da cutarwa. Na biyu, ba a son mutum ya sha sigari bayan ya ci abinci, yana cutarwa. Ba a son mutum ya wanka bayan ya ci abinci, hakan yana taimakawa wajen hana jiki, hana injinan narka jiki su narka. Ba a son mutum ya ci fruit, kayan marmari, su ma akwai nau'in abinci ɗin da ke hana, akwai nau'in kayan marmari da in ka ci su suna hana wato injin markaɗa abinci ya markaɗa da wuri. Ba a son mutum ya bacci bayan ya ci abinci da dai sauransu. Saboda haka ina ba ku shawarwari masu kallo da sauraro a kula da wannan ka'idojin, amma ba dole ba ne ba. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka watsa.
Sannan akwai magunguna wanda muka tanada, ruƙuya ce ga masu fama da matsalar shaiɗanu, Masu fama da matsalar sihiri, masu fama da matsalar abin da ya shafi kambun baka. An tanaji magani haɗaɗɗe gwajajje wanda aka yi shi a bisa sunnar Manzon Allah don taimakawa bayan Allah ga abin da ya shafi matsala ta aljini. Dukkanin mutumin da yake da buƙata to zai yi magana, za mu taimaka masa duk inda yake a kai masa wannan magunguna da suka shafi sihiri. In dai magana a aljani ne, to an gama, sai dai wani abu insha Allah. Lambobin waya domin karɓar taimako: 08144613030 ko 08022999691. Manta kuna kallon tashan nan ta International Islamic Medicine and Clinic. Ga wanda ya zama farkon shigowa, to a ka'ida ya danna subscribing, ya danna liking, ya dan samun bidiyoyi wanda ya kama da haka.
Ku tambayi masu istimna'i, za ka ga al'aurar su kamar yatsa ta koma, ta tattare, ta noke. Na biyu shine baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, kwakwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. To kai ba macen, amma kake ƙoƙarin kake ƙaƙalo sha'awar, har ka ƙaƙalo ta, ka saba wa kanka maniyin ya zuba, ka kai kanka ka kashe kanka kenan. To idan macen kuma ta zo, to wannan kuma ko minti 1 ba za ka ban kana istimna'i. To wannan matsalar da take kanta da ta kawo, to in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. Amma maganar a ce wai ga maganin daina istimna'i, babu. Sai dai muna da maganin da idan ka yi amfani da shi, idan kika yi amfani da shi, cutarwar da istimna'in ya sa miki ko ya sa maka, insha Allah za ka warke. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayan mu da ake turo mana don tambaya: 08144613030 ko 08022999691. Idan mutum yana son ya daina istimna'i, ya yi amfani da su. Na farko, ya daina kallon mata ko kallon fina-finai masu motsa sha'awa. Na biyu, ya daina hirarraki wanda suke zama na sha'awa tare da mata. Na uku, ya zama wato ya daina zama shi kaɗai a ɗaki. Na huɗu, ya riƙa yin wa motsa jiki, yana motsa jikinsa. Na biyar, ka zama kana himmantuwa da aiki, kar ka zama baka aiki. Idan ka bi wannan shawarar, insha Allah za ka rage istimna'i.